Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Daga Masu Kallon Mu. Wannan shirin ya saba kawo muku dukkan irin abin da muke ciki a Arewa 24 domin ku masu kallo muna takama da ku. Yanzu za mu fara tafiya kafar sada zumunta a inda za mu ɗauko muku tambayoyin da kuka aiko mana domin ba ku amsoshi. Ku biyo mu domin ganin abin da shirin ya kunsa. Mun samu sako daga Injiniya Murtala Adam. Ya ce ni zan yi tsokaci ne akan shirin nan mai farin jini, wato Daɗin Kowa. Mutane da dama na kallon shirin Daɗin Kowa, amma suna da ƙarancin fahimtar menene shirin ke karantarwa a baya. Amma yanzu alhamdulillahi kan mage ya waye, sanadiyar wannan shiri mutane sun ɗau darussa da dama. Hakika ga duk mai kallon shirin Daɗin Kowa ya amfana da waɗannan ababe kama haka: ƙarin ilimi kan zama da jama'a, barin halaye marasa kyau ya zuwa masu kyau, muhimmancin yin biyayya ga iyaye, girmamawa zuwa ga shugabanni, illar yin abota da mugayen abokai bayan baka san sana'arsu ba, jajircewar uwa ga ɗanta, na ganin cewa tana binsa cikin lalama har sai ta ga Allah ya shirya mata shi domin shigarsa cikin wani yanayi, sannan uwa uba samun haɗin kai wurin samun kyakkyawar fahimta ta ɓangaren addinai. Sauran bayani na bar ma babban darakta Salisu T. Balarabe. Allah ya yi jagora, Arewa 24.
To, Injiniya Murtala Adam, kamar yadda kai wannan dogon tsokaci, kuma wannan ya tabbatar mana da cewa masu kallon wannan tasha ta Arewa 24 suna fuskantar irin darussan da muke ƙoƙarin mu isar ga al'umma. Ka yi bayani akan wannan shiri na Daɗin Kowa yana koyar da abubuwa wanda za su taimaki rayuwar al'umma gaba ɗaya, kama abin da ya kama daga ƙananan yara, matasa, maza da mata, dattawa, kai kusan kowa. To alhamdulillahi mun yi matuƙar farin ciki da muka fahimci cewa irin gudunmuwar da muke ƙoƙari mu bayar, mutane suna samun wannan gudunmuwa kuma suna ƙoƙarin yin amfani da ita. Ka riga ka yi bayani wanda ba lalle ne in iya maimaita shi a nan ba dangane da irin alfanun da ake samu a tattare da wannan shiri na Daɗin Kowa. Wato matasa, iyaye da sauran al'umma suna fuskantar yadda za su kula da tarbiyyar 'ya'yansu, ana fahimtar yadda za a yi zamantakewa tsakanin mutanen da suke musulmi da waɗanda ba musulmi ba, tsakanin Kiristoci da musulmai da waɗanda suke bin waɗansu addinai na daban. Wato wannan shiri ne wanda ke ƙoƙarin haɗa kan al'umma domin a gudu tare a tsira tare. To alhamdulillahi mun yi matuƙar farin ciki da jin wannan saƙo daga bakinka. Kuma tun da ka ce ka bar min ragowar, to ni ma ragowar na bar shi akan akwatunan talabishin ɗinku, tunda ana fahimta a ci gaba da kallon wannan shiri domin ci gaba da samun irin waɗannan saƙonni masu alfanu. Alhamdulillahi muna muku fatan alheri, kuma kar a ƙasa a gwiwa a koda yaushe duk lokacin da aka ga wani abu wanda ake ganin cewa ya kamata a jawo hankalinmu, to a yi ƙoƙarin sanar da mu. Ƙofar mu a buɗe take kuma kunnuwan mu a buɗe suke domin mu karɓi waɗannan shawarwari domin yin amfani da su. Mun gode, Allah ya bar mu tare.
El Isa Dauda Buwala ya ce, Salam, tambaya ta shine, kun yi alkawarin sabbin shirye-shirye a sabuwar shekara nan amma ba mu ga komai ba, kuma me yasa kuke son maimaita shirye-shiryenku don mutane ƙalilan, musamman ran Lahadi da Litinin, ba ku da sabon shiri sai maimaici? Ku huta lafiya daga Isa Sale Biyu, Borno State, Nigeria.
Assalamu alaikum El Isa Dauda, gaskiya na ji daɗin wannan magana da kai, amma kuma ina jin baka fahimci Arewa 24 da kyau ko kuma yadda jerin shirye-shiryen Arewa 24 yake ba. A mafi akasari duk shirye-shiryen da muka jera daga ranakun Litinin zuwa Juma'a, Asabar da Lahadi da rana muna maimaita wayannan shirye-shirye saboda 'yan uwanmu ma'aikata da suke fita aiki daga safe sai dare su dawo gida, za su samu daman ganin jerin wannan shirye-shirye da muka nuna ranakun Litinin zuwa Juma'a. Amma kuma duk lokacin da ya kama ƙarfe 7 na yamma na kowane rana daga Litinin ɗin zuwa Asabar da Lahadi ɗin, sabbin shirye-shirye muke saka zuwa 12 na dare. Ba ma maimaita shirye-shirye a waɗannan lokuta saboda waɗannan lokuta su muke kiransu prime time a kowane gidan talabijin. So daga wannan awa, that is daga wannan lokaci na 7 na dare zuwa 12 na dare, jerin shirye-shiryen da zaka gani a wannan lokaci sabbi ne, ba a samun maimaici a waɗannan lokuta. Kuma Asabar ɗin da Lahadin da kake ganin wayannan maimacin jerin shirye-shiryen da muke nunawa na Litinin zuwa Juma'a ɗin, safiya ba ma maimaici. Kuma muna saka shiri kamar na su muna kiran wannan shashin awar yara. So muna saka shirye-shirye ne na yara a wayannan lokuta zuwa ƙarfe 8, 9 na safe. To daga wannan lokaci ne kuma muke fara maimaita wayannan shirye-shiryen da ka gani tsakanin Litinin zuwa Juma'a. Da fatan mun ansa tambayanka. Kuma mun yi alkawarin cewa za mu saka sabbin shirye-shirye a cikin wannan shekara. Kuma idan kana zaune a gindin talabijin ɗin, zaka ga cewa mun jera sabbin shirye-shirye a wannan shekara, saboda akwai labarin wasanni daban-daban, da wanda muke kira Clubland, da wanda muke kira In the Name of Good, da wanda muke kira Legend, da kuma Hannu da Yawa, da kuma shirin Hannu da Yawa, Shagalin Biki. Duk wayannan sabbin shirye-shirye ne wayanda muka sako a wannan shekara. So watakila dai baka da lokacin zama ka kalla talabijin ɗin, shi yasa kake ganin kamar ba mu cika wannan alkawarin namu na saka wayannan sabbin shirye-shirye ba.
Muhammad Dangame ya ce, "Salam Arewa 24, sunana Muhammad Dangame, ɗan Nijar da ke zaune a ƙasar Kamaru. Tambaya ta ita ce, shin wace riba kuke samu daga masu kallon ku yau da kullum?"
Assalamu alaikum. Malam Muhammad daga Nijar. Babbar ribar da mu muke samu daga gare ku ku masu kallo, kasancewa su kamfanoni da suke sha'awar saka talla a wannan tasha ta Arewa 24 suna bin tasha ne ta TV da take da tarin masu kallo. A lokacin da ku kuke kallo, akwai na'urar tattara bayanai da take tattara bayanan wacce tasha kuke kallo a lokacin da kuke wannan kallo. Don haka wannan bayanan su waɗannan kamfanoni za su yi amfani da su su ga cewa tasha kaza tana da tarin mabiya kuma sun fi kallon tasha a daidai lokaci kaza. Don haka lokacin da mu muke baku abin da ku kuke so, mu ma muna samun wata riba ne daga gare ku. Wannan shine babbar ribar da muke samu. Na gode.
Adamu D. Fine Art Usman ya ce, "Don Allah Arewa 24, me yasa kuka daina nuna mana shirin nan na ƙayatattun motoci, wato Classic Car Rescue? Muna matuƙar ƙaunar shirin."
Assalamu alaikum Adamu D Fine Art. Gaskiya wannan tambaya naka da kai yana da muhimmanci a gare mu fiye da yadda kake tunani. Kamar yadda ka sani, yawancin wayannan shirye-shirye muna karɓo damar nuna su ne wanda ake kira right daga wasu kamfanoni na ƙasar waje wayanda suke shirya wayannan shirye-shiryen. Kuma shi wannan right ɗin ana ba da lokacin da zai expire. Mun karɓa right na nuna Classic Car Rescue, that is a ƙayatattun motoci kenan, na shekara guda. Kuma shekarar nan ta wuce, ba mu da damar mu sake nuna sai mun sake biyan wasu kuɗaɗen. Insha Allahu, tunda kun kawo ƙorafinku, za mu ga yadda za a yi saboda mu sake zama da wannan kamfani mu ga ko za su sake ba mu dama don mu nuna wannan shiri kuma. Mun gode.
Yadda ta kasance kenan a wannan amsoshi da tambayoyi, da wannan kuma za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma yanzu gadan-gadan za mu fita waje domin mu ɗauko ra'ayoyin ku masu kallon mu. Ku biyo mu domin jin abin da shirin ya ƙunsa.
Tabbas akwai gurabe da muke buƙatar a ce an ƙara bunƙasa su, an ƙara faɗaɗa su sakamakon sunan da aka kafa wa wannan tasha mai suna Arewa. Hakika tun da aka kafa Arewa 24 muke ta kafa buɗe idanu don mu ga waɗannan shirye-shiryen, amma sai ba ma ganin su. Alal misali, muna da zakakurai jajirtattun mawaƙanmu na Hausa da suka tsaya tsayin daka suka ga sun ba wa Arewa gudunmawa a cikin ɓangaren waƙoƙi. Sai muka ga an fi ba da ƙarfi a kan waƙoƙin irin waɗancan da na ba da misali da misali Nomiis Gee yake yi. Hakika ya yi tasiri sosai wajen samari da suka tashi. Dan ni a kankin kaina na san mutanen da suka miƙe tsayin daka ganin suna yin irin waɗannan waƙoƙin. To amma sai ban ga an ba wa su waɗancan irin su Mamman Shata, su Ɗan Ƙwairo, ga su nan da sauransu, ba a ware wani program guda ko kuma haka kurin ma a irin ɗan sako su ɗin nan, sai na ga Arewa 24 ba sa haka.
Saboda haka lalle muna kiran Arewa 24 akan a shigo da wani tsari da za a ringa irin wannan. Abu na biyu, kamar yadda aka tsare wannan shiri na hip hop, Aminu Abba Nonuzi yake ɗan bubbin mawaƙan ya yi hira da su, ya ji tarihin rayuwarsu, ta ina suka faro. Muna kira ga Arewa 24 da ta shigo da sabon shiri akan mawaƙan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da yawa wani ya daɗe yana jin salli ala khairul wara, amma bai san waye Balaraba dan Musa ba, bai san ya faro ba, bai san ya rayuwarsa ba. Da yawa wani yana jin waƙoƙi na Malam Rabi'u Usman Baba, bai san waye ba. Da yawa wani yana jin waƙoƙi na Ali Baban Zara, bai san wa yake ba, bai san rayuwarsa ba. So da haka ina bawa Arewa 24 shawarar da ta fito da tsari mai kyau na da za a ringa bin irin waɗannan mawaƙan su ma na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ni ma abocin kallon Daɗin Kowa ne a kowane lokaci. Ni ɗan ƙorafi na ƙwaya ɗaya ne da zan ɗan yi muku shine a cikin wannan shirin na Daɗin Kowa, tunda har an zo wajen da cewar Badar ya samu shiriya har ya ɗan fara samun sana'a yana zuwa, to kamata a ce ya ɗan ɗaukaka sana'ar tasa ta ɗan yawa har ya fara kawo iyayensa abubuwa na da su dinga jin daɗi. Ma'ana kenan ya shiru. Saboda yaranmu na baya da muke tare da su a nan gidajenmu da suke da wannan shiri ta shaye-shaye, wanda idan uba yana da ɗa yana ganin kamar zai ce ya sallama shi, to gashi ga Badar ma gashi har ya ta shiriri ta shirya, amma gashi Allah ya shirya shi. Ba wai kai saurin sallama shi, uba kai da saurin sallama ɗansa cewar yayi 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 har ya gaji ya ƙyale shi, shi bari ya rabu da shi. A'a, ya ci gaba da addu'a cewa shiriya ta Allah ce, ko mai ɗa yake yi Allah ya kawo lokaci zai shiryu. Tun daga Badar ma dubu abubuwan da ya a baya, ga Badar yanzu har ya fara samun sana'a, ya ɗan fara zuwa duba iyayensa ya gaida su. To ni ƙorafi na kenan, Allah ya muku jagora, Allah ya yi muku tabbatar muku da alheri da sa duk duniya ma a san da ku.
Akwai shiri da kuke yi na ainihin Gari Ya Waye. Ina matuƙar son wannan shirin. To amma lokacin da kuke yin sa mu ba dama mu kalle shi, yamma ta yi. To inda hali muna roƙo ga wannan gidan TV mai albarka Arewa 24, musamman daga magariba zuwa isha, ina ganin duk kusan ko'ina an fi zuwa kallon TV, da mata da magidanta duk sun da suna kallo. Da shirin in zai yiwu, duk da dai an ce Gari Ya Waye ne amma ana maimaita shi ai, a ce a sa mana shi irin wannan lokacin ko ƙarfe 8 ko 9 ko da sau ɗaya ne a sati, saboda muna fa'idantuwa ga abubuwa shirye-shirye a cikinsa da yawa, tunda fanni-fanni ne, musamman abin da ya shafi ɓangaren kiwon lafiya ɗin nan muna amfana matuƙa. To muna roƙo ga ainihin wannan gida da su duba mana kan wannan domin mu gani ko za mu samu dacewa. Saboda ina son shirin matuƙa amma dole nake haƙura, wallahi ban da lokacin kallonsa. Sannan abu na uku da zan faɗa a kan shiri ne na Daɗin Kowa. To wannan shiri dai ba wani abu da za mu iya faɗa a cikin shirin nan, komai yana tafiya daidai a gaskiya fi sabilillahi. Wannan masu fitar da wannan abun suna yin ƙoƙari matuƙa. Shirin yana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara ɗaukaka gidan sosai, ana kallon shirin. To da zan yi tambaya a kai ne, sai ka ga wasu daga cikin, kamar da aka ce wasu mutane sun mutu a cikin fim ɗin, kamar shi ainihin wannan Malam Dillali da ya rasu, da irin su Sallau da aka ce ana zaton shi ma ya mutu a fim ɗin. To wai a gaba zai iya yiwuwa ne a dawo da su ko kuma a'a shikenan su ma Arewa 24 sun sallame su a cikin wannan shiri ne? To ma ina so in san wannan. To a ƙarshe dai ina da maganganu da yawa, amma dai ba abin ce illa dai da ƙarshe na yi addu'a ga wannan gida, Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Kuma kullum mu muna addu'a ga wannan gida, Allah ya ƙara ɗaukaka shi ya kiyaye ku. Allah ya ƙara ma'aikatan basira inda suke da kayan aiki na kyamara da na sauti da na waye, abun ba a cewa komai. To muna ƙara yin addu'a gare ku, lallai Allah ya ƙara ɗaukaka ku, Allah ya ƙara taimakon ku akai. Aikin ku yana tafiya daidai, amma da ƙorafi dai to ba a sai dai a faɗa abin da ba a rasa ba, amma komai ya tafi daidai a wannan tasha. Da ƙarshe nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Akwai ɓangarori da dama da kuka ɗauki yara ko kuma ma'aikatan ku wanda suka kasance yara ne. Ƙalubale na ɗaya nan shine, zan so in ba da shawara, kamata yi a ce akwai irin su Usaini Sule Ƙoƙi misali, waɗanda suke su ne za ka ga dattijatai ko kuma na da wanda suke nuna asalin tsantsar Hausa. Sai abu na biyu, a shirye-shiryen ku nake so in ɗan ba da shawarwari guda biyu, wataƙila in Allah ya sa na dace a shigo da su ciki. Abu na farko shine, Mu mutanen arewa, ko kuma ce mutanen arewacin Najeriya, shine mutane ne masu son nishaɗi. So akwai misali irin a shirye-shirye da ake yi irin na ban dariya haka, to ina ba da shawara idan ba a yi, to a yi ƙoƙari a shigar da shi. Sannan akwai wani abu ƙwaya ɗaya kuma da shi ma ban taɓa ganin sa ba idan ma ana yi, shine shigar da al'amura na irin maganunuwa da 'yan arewacin Najeriya suke amfani da shi, misali maganin gargajiya. Wasu daga cikin kafafen yaɗa labarai irin naku sukan yi ƙoƙari suna shigo da shi, duk da ke za ka samu ba wanda ake kallon hotunan su ba ne. To saboda haka shawara ta a nan shine a ɗan yi ƙoƙari ko a shigo mana da shi, saboda irin wannan yana taimaka mana matuƙa. A ƙarshe ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan kafa yaɗa labarai. Kowa da kowa yana muku fatan alkhairi. Sannan zan miƙa saƙon gaisuwa ta ga abokananmu wanda muke kallon wannan tasha, kamar irin su Alhaji Sagiru Saminu wanda ake kiransa SS, akwai su Alhaji Magawata abokinmu, akwai Mansur Tijjani Bala, akwai su Bashir. Duk mutane ne wanda muke kallon wannan tasha. Ne muku fatan alkhairi, Allah ya saka alkhairi. Salamu alaikum.
Da waɗannan ra'ayoyi na ku masu kallo za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Ku jira mu, ba za mu daɗe ba, sai mun dawo. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, wanda kuma a yanzu gadan-gadan za mu tafi ma'ana ziyara da aka kawo, tunda kun san Arewa 24 taku ce masu kallo. To akwai waɗanda muka samu manyan gobe masu kallon mu, wato 'yan Arewa Best Academy da suka kawo mana ziyara, yara manyan gobe masu ƙoƙarin ilimi su zama masu ilimi. Ku biyo mu don ganin yadda ziyarar tasu ta kasance. How are you?
Fine, thank you.
What is the name of your school?
Arewa Best Academy.
Arewa.
Kano State. Again? Arewa Best Academy, Nursery, Primary and Secondary School, Kofar Dawanau, Kano State.
Sunana Fauziya A. Mubarak. Ina makarantar Arewa Best Academy Nursery Primary and Secondary School, Ƙofar Dawanau, Kano State, da kuma Malladan Jakara Goron Dutse. Gaskiya mun ji daɗin zuwa mu Arewa 24, kuma Allah ya taimaka, Allah ya ƙara buɗe. An nuna mana ko'ina, gaskiya an nuna mana mutanen da suke, kuma an gwada mana yacce ake yi, duk mun ji daɗi. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe wannan wajen.
Your legs, your mouth.
Wonderful.
Let's give a nice song for Arewa Best Arewa 24. Are we
Yeah, go ahead.
Want to start?
Arewa, Arewa, Arewa 24, Arewa Best Academy School, Nursery, Primary, Secondary classes, junior classes, senior classes, bring your children for best education. Arewa Best Academy is the champion. All I want to say that everybody talk about us.
So muna godiya, mun ji daɗi ƙwarai matuƙa, kuma wanda ya ƙara tabbatar mana da cewa yes, wannan tasha ta samu karɓuwa ba ma a wurin manyan mutane ba, har da ku ƙananan yara.
So mun yi matuƙar farin ciki da fatan kuma shirye-shiryenmu da kuke kallo kuna koyan darussa wanda za su taimaka muku a rayuwa.
Zuwan mu Arewa 24 mun ji daɗi sosai, kamar yadda aka karɓe mu hannu bibbiyu, aka kai mu ko ina da ko ina, aka nuna mana abubuwa yacce ake yi. Gaskiya mun ji daɗi sosai, kuma ba abin da za mu ce sai dai Allah saka da alkhairi ya ƙara bunƙasa Arewa 24. Gaskiya na ga abubuwan da suka burge ni da yawa, ba zan ma iya lissafa su ba saboda komai da na gani ya burge ni sosai.
Kamar da ya kawo ku wannan ɗakin da kuke gani, nan ne ɗakin tace hoto. Don hoto da kuka gani akan akwatin talabijin ɗinku, to sai da biyo ta wannan hoton, ta wannan ɗakin, sannan ne ya je ya kai wurin da har za ku iya kalle shi. Nan shi ake kira da editing room.
Watakan gaskiya mun ji daɗi da wannan ziyara da muka kawo Arewa 24. Mun ji daɗi da irin wannan karɓa da suka yi mana ta arziki. Mun shiga an nuna mana gurare kala-kala. Gaskiya abin ya yi kyau. Fatan mu a nan sai dai mu ce Allah ƙara bunƙasa Arewa 24.
Hello. Ina muryar subject, wato Baban Nazili. Kun gane shi ko?
Eh.
Mai kamfanin kyautata rayuwa.
Abba Yusuf, ba na son ‘yata Nazari ta san me yake faruwa. Osilim, ba na son kowa ya san abin da yake tsakanina da ke.
Wannan shine subject.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana dai Abdurrahim Ahmad. Gaskiya na ji daɗin zuwa Arewa saboda na ga abubuwa daban-daban, na ga masu shirye-shirye da kuma mun ziyarci wurare da yawa kamar wurin da ake canza sauti. Abin da kawai muke fata nan shine Allah ya ƙara buɗi, kuma ni ma in zan so nan gaba in na faɗaɗa ilimi na in zo in yi aiki a Arewa.
Na ji daɗin zuwan mu nan Arewa 24 da Allah ya kawo muka zo muka ziyarci Arewa 24. Na ga ma'aikata kala-kala daban-daban. Allah ya ƙara bunƙasa Arewa 24.
Zuwa mu Arewa Best Academy, ban ce komai sai dai ce alhamdulillah, saboda mun ga abubuwa da dama da ake cewa wai gani ya kori ji. Gaskiya zuwan nan wallahi Allah ya burge sosai yadda ya kamata. Don kuwa a haika wato gani ma da ake kawai da ganinsa, sai ma an zo ma ake ga abubuwa da abun mamaki in terms of abubuwa da dama na technical da kuma irin kawo ci gaba a fannin irin aikin talabijin da kuma ɗaukan na'urar aiki da dama haka da kuma ƙwararrun malamai. To alhamdulillah, mun gode Allah. Ubangiji Allah ya ƙara buɗe wannan masarantar nan, wato wannan ofis nan, wannan ma'aikatar nan, Allah ya sa ta bunƙasa duk duniya a sanin ta.
Gaskiya mun ji daɗin zuwan mu nan studio ɗin Arewa 24 sosai, saboda yacce aka karɓe mu mun ji daɗi sosai. Ko ina dai an nuna mana inda ake shirye-shirye, ake dai sadar da abubuwa. Gaskiya mun ji daɗi, ɗalibanmu ma sun ji daɗi sosai.
Yadda ta kasance kenan a wannan ziyara ta yara manyan gobe, ma'ana 'yan Arewa Best Academy. Da wannan kuma za mu tafi saƙonmu na mako. Rahama Muhammad ta ce, "Ni dai shawarata zuwa ga 'yan wasan fim, please a rinka ƙoƙarin komawa makaranta suna ƙara ilimi, that's wanda ba su yi nisa ba nake nufi, ko wanda suka tsaya a hanya, please a ci gaba da bin Arewa 24." To, saƙonmu na mako kenan, wanda kuma shine ya kawo mu ga naɗe tabarmar shirin, ba don mun gaji ba sai dai don lokacin ya yi mana halinsa. A madadin dukkan waɗanda kuka gani a wannan shiri, ni Muktar Haruna Aminu da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗa shiri na gaba.